Na yi yunƙurin mayar da Bazoum Muhammad kan shugabancin Nijar bayan da sojoji suka tunkuɗe shi, amma barazanar ECOWAS ta amfani da ƙarfin soji ce ta dagula lissafin hakan, in ji tsohon shugaba Yusufu Muhammadu. Allah wadai da tsohon shugaban ƙasar na Nijar ya yi a karon farko kan juyin mulkin da aka yi wa wanda ya gaje shi na ci gaba da haifar da zazzafar muhawara a ƙasar. Wasiƙar da Yusuf Muhammadu ɗin ya aike wa mambobin kwamitin gidauniyar Mo Ibrahim mai ofishi a London da ke ƙoƙarin tabbatar da nagartaccen shugabanci na a matsayin amsa ga wasiƙar da suka aike masa a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata, inda suka buƙaci jin matsayin shi a game da juyin mulkin da ya kifar da gwamnatin Bazoum Muhammad. Shugaba Yusufu Muhammadu a cikin wasiƙar ya ce, tun a ranar 30 ga watan Yulin 2023 a shafinsa na Twitter ko X, ya yi tir da halin da aka shigar da ƙasar ta hanyar amfani da kalmomin da suka dace da yanayin da ake ciki a wancan lokaci. Hasali ma ya kai gauro ya kai mari domin ganin ya daƙile wannan juyin mulki, har ma an maida Bazoum ɗin kan kujerarsa, amma matakin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka a lokacin na barazanar amfani da ƙarfin soja a kan Nijar ya sa yunƙurin nashi ya gamu da cikas. A wasiƙar ya ci gaba da cewa shi mai adawa ne da dukkan wani zama kan karagar mulki ta hanyar da ta saɓa wa kundin tsarin mulki, musamman ma ta amfani da ƙarfi, ciki kuwa har da na ranar 26 ga watan Yulin 2023, wato lokacin da soja Janar Abdurrahman Tchiani ya kifar da tsohon mai gidansa ya ɗare kan kujerarsa. Yusufu Muhammadu ya ce don haka ne ma ya yi ƙoƙarin ƙara kafa tarihi a Nijar a watan Afrilun 2021, inda a karon farko wata zaɓaɓɓiyar gwamnatin farar hula ta miƙa mulki ga wata zaɓaɓɓiyar gwamnatin ta farar hula. To amma fa ya ce shi ma da ƙyar ya sha, domin sai da ya yi nasarar daƙile yunƙurin yi masa juyin mulki har sau huɗu a cikin wa'adinsa biyu daga shekarar 2011 zuwa 2021. Duk da Allah wadai da Yusufu Muhammadu ya yi kan kifar da gwamnatin demokuraɗiyyar da aka yi a Nijar, tsohon shugaban ya nuna illar amfani da ƙarfi ko kuma wani abu da zai kawo ruɗani a Nijar a halin yanzu. Ɓaro-ɓaro, Yusufu Muhammadu ya nuna adawa da amfani da ƙarfi musamman daga ƙetare, domin mataki ne da ka iya rura wutar rikici ya kuma tada hankalin ƙasa. Inda ya ce a shirye yake ci gaba da bayar da gudunmawarsa wajen sasanta 'yan Nijar ɗin domin samun ci gaba, kwanciyar hankali da ma zaman lafiya. A baya dai an yi ta maganganu akan tsohon shugaban, inda kama daga wasu 'yan ƙasar zuwa wasu makusantan hamɓararren shugaban ƙasar ke zarginsa da hannu a cikin juyin mulkin da ya gabata. Wannan zargi ya ƙara ƙarfafa ne bayan da wasu 'yan ƙasar suka yi ta kiraye-kirayen Tchiani ya kama tsohon shugaban ƙasar, amma ba a yi hakan ba. Hasali ma sai aka hango Yusufu Muhammadu a wajen wasu taruka na ƙasa da ƙasa a wasu ƙasashen ƙetare. Ko baya ga wannan ma, a ranar Idin ƙaramar sallah an hango Yusufu Muhammadu a cikin jerin sahu ɗaya da shugaban mulkin sojan ƙasar Abdurrahman Tchiani. Har ma bayan kammala sallar rahotanni suka nuno su a fadar shugaban ƙasa suna musabaha tare da yi wa juna barka da sallah. Bacin 'yan siyasa da suke wannan zargin, ɗaya daga cikin 'ya'yan Bazoum mai suna Hinda, a wata hira da ta yi da waɗansu kafafen yaɗa labarai na ƙetare, ciki kuwa har da sashen Hausa na BBC a kwanakin baya, ta zargi Muhammadu Yusufu da cin amanar mahaifinta. Kuma dai menene, yanzu Yusufu Muhammadu ya wanke kansa tare da nesanta kansa da juyin mulki a cikin kalmomin da kowa zai iya fahimta ɓaro-ɓaro, kuma ya ma sha alwashin tallafawa ƙasar samun maslahar da take buƙata. Shin ya kuke kallon wannan lamari? Mu haɗu a comment section.
DW Hausa.